Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa da mu kuma a wannan shirin, ko in ce faifan da zan kawo muku, wanda wani faifai ne takaitacce wanda na yi mataki da a limamin yankan yan Gurmaɗa, wato a kashe-kashen da Dogon Messi ya yi, duba da cewa a wannan shekarar a halin yanzu fa a da 'yan dambe babu wanda ya bigi manyan 'yan dambe a cikin wannan shekarar zuwa yanzu, wato Dogon Messi dan mutanen Kurna, wanda shi ne zan gabatar da ɗan faifan shi dai yanzu ga mutane, barin komai ba sai don sanin jaruntakar da ya kuma yake akan yi, wanda kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba zan shiga akan cikin abin da nake so na nuna, wanda a Dogon Messi a wannan shekarar babban dambe, ko in ce dambe mai tsada ya fara yi, saboda ya fara ne da sarkin damben Najeriya, ko in ce tsohon sarki, wato Garkuwar Cindo, a wani dambe da Al'amin Sokoto ya je gabatar a gidan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, inda kaca-kaca Dogon Messi ya yi ma shi Garkuwar Cindo a wannan damben, wanda a shi da sarkin da tsohon sarki ya buɗa, wanda tsohon sarki dariya kawai yake, kun san ba matsala ne da shi ba, shi da an bige shi ya miƙe, to ba harka ta kwalci ce ba, kamar yadda kuke gani ya gaisa aka abin nan aka yi ma kowa murna. Karka da masarki, wanda dukkan wanda ya sani ya san cewa dai a Garkuwar Cindo a duk lokacin da Dogon Messi zai mai kisa mafi yawa, duk da dai ba wasu kiso shi ne mai barin kisan da ya mai duka duka uku ne, yayin da shi dogon shi sarkin dambe Garkuwar Cindo ya tara mai kisa da ɗaya, wanda ina kyautata zato kisan da ya tara ma Dogon Messi insha Allahu za su kai a shidda ko bakwai ko takwas ko tara da idinillahi. Amma dai wannan kisan shine dambensu na farko, kuma inda ya ma Garkuwar Cindo mummunan kisa. Bari mu je ga ɗan dambe na biyu, wato Buhari Shagon Yalo, wanda bayan da shi Dogon Messi ya bige Garkuwar Cindo a cikin garin Kano na wannan damben na Al'amin Sokoto ya je gabatar, ci Buhari Shagon Yalo yake ganin cewa ya kai, wanda dama kun san abokin damben shi ne kuma sarkin runguma, inda dai a an yi 'yan hatsaniya, an yi 'yan dambe dai da shi Buhari Shagon Yalo yana takwar Dogon Messi ne. Dalili kuwa saboda wani mummunan kisa da Dogon Messi ya taɓa ya mai, wanda shi a tunanin shi babu yadda za a yi a ce ya raga ma Dogon Messi akan hakan, wanda still kuma har yanzu dai Dogon Messi na gaban shi da kisa, saboda shi ya bige Dogon Messi ɗaya, Dogon Messi kuma ya mai wurin kisa a biyar, wanda kamar yadda kuke gani. Haka zalika babban ƙoƙarin Dogon Messi na biyu shine bige Bahagon Alkansila ƙarami, wanda idan za ku duba sai da somar da Dogon Messi ma daga baya Dogon Messi ya jiyo hannun na nashi, don Dogon Messi yana da wata baiwa ta idan dai har ya jiyo wannan hannun naka ya same ka, to an ƙare. Haka zalika Dogon Sangom na Kaoje shine fara bige Dogon Messi a dambensa da Dogon Messi, wanda shine dambe na ƙarshe ga kowannen su a shekarar da ta gabata, wanda an gabatar da shi ne a nan cikin gidan damben a Katsina, wanda Dogon Messi ya je da wani takaicin wannan kisan da Sangom ya yi mai na Kaoje, yayin da ko da aka dawo wannan shekarar Sangom yana ci da wuta saboda wasu kashe-kashe da yayi, wanda kwatsam kuma sai gashi dambe ya haɗa su da Sangom na Kaoje a nan dai cikin garin Katsina ɗin, wanda daman Sangom na Kaoje ya fito ya yi bayani cewa fa shi da faɗuwa to lalle fa sai bacci, wanda kuma a damben da aka buga dai ƙarshe dai abin da sakamako ya nuna dai Dogon Messi shine Allah ba nasara ya hallaka Sangom na Kaoje a cikin gidan damben Katsina, kisan rabani da yaro, kisan raba gaddama, wanda a wannan kisan ya yi ma Sangon zafi, kuma gaba ɗaya cikin gidan damben da kuma ma duniya gaba ɗaya idan ka bincika a wannan lokacin zaka ga daɗi ake ana jin murna, duba da cewa bayanan da shi Sangom ne na cewa shi fa bai faɗuwa, lalle gare shi ba shi da faɗuwa sai bacci. To sai gashi an zo wanda baya tunani ya zo ya bige shi. Daman kamar yadda nake faɗa muku kullun, Allah fa shi baya da dole.
Yadda kake ji, Allah zai iya nuna ma wani abu ne dan ya nuna ma cewa kai wallahi ba kowa bane ba. Wanda washe gari aka tado Dogon Messi, Zangon yana dambe da ba Shamaki, yayin da ya zo kawai ya takura Dogon Messi, yana cewa Dogon Messi ya cika ya cire riga ta ya bashi fansa kisan da ya mai, yayin da Dogon Messi ya nuna mai kai yaro ne, sai sama da kai. Inda dai a Dogon Messi ya ci gaba da harkar gaban shi, da ya je aka ana jinjina shi, wanda lamari ne na ban haushi, wanda kuma ko shi Sangwam ɗin a yana ɗan buga wannan capacity ɗin, dukkanin wanda ya san a lamarin shi. Yayin da shi dai Dogon Messi abinda da yake ta nuna ma Sangwam, kai yaro ne, kai yaro ne. Wannan abin ya harzuka Sangwam, yayin da Dogon Messi ya zo ya raba fili, ya buɗe gaban shi, ya ce kowa babu, wanda a wannan abin dole dole zai ba a Sangwam takaici. Amma fa shi ma Sangwam ya yi ma mutane, yayin da shi kuma Sangwam ya ce daga sama ya yau zuwa ƙasa, wanda ban san ma'ana haka ɗin ba. Da Dogon Messi da ya je still da Sangwam ya takura Dogon Messi, inda Dogon Messi yake nuna mai cewa shi yaro ne, kamar yadda kuke gani, wanda zan nuna muku fa dalilin da yasa Dogon Messi yake kiran a Sangwam yaro, kuma wallahi yaro ɗin ne. Wanda Aminu Ɗan Auta mai gidan nan jihar Katsina da ya ji abin da ke faruwa, sai ke zo ya tambaya me yake faruwa. Sai Sangwam ya gaya mai cewa ya zo a bashi fansar ne, yayin da shi kuma Dogon Messi ya ɗauka ya ce mai kai yaƙi fa ya ci garkuwar Cindo, ya ci Dogo Mai Takwasara, shi kai yaro ne ƙarami. Yayin da wannan lokacin da shi Sangwam ya ce wallahi na wuce ka ce mai yaro ƙarami, don na bige ka, kuma ko jiya ma na bige ka, kaddara ce ta sa ka bige ni, ga maki nan a fuskata. Inda shi kuma Aminu na Ɗan Auta ya aka adalcinsa ya ce to ya sa damben fansa ranar a bayan sati ɗaya da wannan dambe, yayin da Sangwam still shi ya ce dai still a bashi fansar shi zuwa gobe, yayin da Dogon Messi ya ce ko yaushe ne shi a shirye yake a ya faɗuwa ɗaya ce. Inda Sangwam ya karɓi speaker kuma ya sake cewa a bashi fansar shi kuma shi gobe. Da Dogon Messi ya ce mai ka kwantar da hankalinka, ko yanzu in ba da ake wannan shirmen ba, baka fansar ka za a yi, kai yaro ne, kai yaro ne, kai yaro ne kai. A ya nuna ma a shi a Sangwam. Sangwam ya ce na wuce ka ce mai yaro, dundun wanda na bige wallahi na wuce ce mai yaro, kuma in ka kai kahiri ka tube. To aka dai tsaya a nan. A wannan maganar kwatsam sai gashi kuma wanda duniya ba taɓa tunanin cewa a wanda ya bige ma Dogon Messi kisa ɗaɗɗaya har kisa shidda, wato baki daɗin goyo 'yar mage. Yayin da kowane sai ɗauki alwashi, sai ga shi wani abin ya zo da mamaki, wanda shi ya tabbatar da cewa lallai Dogon Messi fa yanzu yana ci da wuta ne ba kyau ba ji, inda ya kandami a 'yar mage, inda 'yar mage sai da ya kuka. Dalilin da ya sa fa shi Dogon Messi ya ce ma Sangwam yaro wannan ne, Sangwam ya bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda a ƙarshe-ƙarshen kakacin da ta wuce, wanda shine dambe na farko wanda ya fara fitowa da jaruntakar a shi a Sangwam na Kaoje, wanda kisa ne wanda ya mai babu gaddama a nan cikin garin Katsina. Inda da gari ya waye, shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda ya zo neman fasa wurin Sangwam. Sangwam ya ƙi bashi kuma bai riƙe shi ce dole ba. Ya zo kuma ya bige sarkin nan Najeriya Alƙanan Bello mummunan kisa, wanda shi kashi kuma bayan ya bige shi ɗin, washe gari ya zo neman fansa dai a ya hana shi, wanda nake ga kamar shi Sangon bai ma san waye Dogon Messi ba. Wanda Dogon Messi fa ya bige a shi mai gidan shi Sangon ɗin, wato Bahagon Alika Oje, bai ga gida ba, wanda maybe shi Sangon bai san da wannan ba. Haka zalika Dogon Messi ya bige a Autan Ebiyat, wanda matashin ɗan nan ne mai ƙarfi sosai, wanda akan ƙarfin da yake ji ya taɓa yi ma Dogon Messi alwashin cewa ba zai taɓa bige shi abada ba, amma dai Allah baya da dole, sai gashi Dogon Messi ya bige shi har a cikin garin a Sokoto ya bige shi, kuma ya bige shi a cikin garin Katsina, wanda damben nasu duk lokacin da suka taka damben za ka ga damben ana balbalin bala'i, ana aman wuta, wanda ne bishi Sangwam duk bai san da wannan ba. To ya san da wannan, mai gidan shi bai fita ba, Autan biyar shi kashi bai fita ba hannun Dogon Messi, wanda shi Autan biyar ɗin tabbas ya yi ma Dogon Messi kisa wanda ya kai biyar, Dogon Messi bai kai bige shi ba. Haka zalika ya halaka Bahagon Ɗan Ladi Geza, bayan da Bahagon Ɗan Ladi kuma ya ma bige Dogon Ɗan Ladi Geza ɗin. Haka zalika Dogon Messi ya bige Shagon Audun Tunga, wanda wannan shine kisa na biyu wanda ya ma Shagon Audun Tunga a cikin garin Kano, wanda a wannan lokacin Dogon Messi ma ya dawo daga injury ne yayin da ya kai Shagon Audun Tunga ya baro. Dogon Messi ya bige Dogon Bahagon Zayyanu kamar yadda kuke gani a wannan dambe an shi ne a cikin garin Sokoto, inda dai Dogon Messi ya kandame Dogon Bahagon Zayyanu, wanda daman kowannen su yana bige wani, wanda wannan damben dai Allah kawai ya kaddara ba a yi ragas ba, amma kowa ya samu wani yayin da shi Dogon Messi ya ɗauke ya bige Dogon Bahagon Zayyanu. Haka zalika ba fa Dogon Bahagon Zayyanu ba, har shi kanshi Bahagon Zayyanu bai fita ba yayin da Dogon Messi a cikin garin Gwagwalada ya mai zuwa ɗaya, wanda wannan ya ba wa kowa mamaki duba da cin duka da kuma ƙwarewa da komi na Bahagon. La ilaha illallah, ya mai duka ɗaya ya bige a Shagon Autan Reza Bunza, wanda ba kisa ɗaya mai ba, Dogon Messi ya tara mai kisa alal akalla ina kyautata Dogon Messi ya mai kisa wanda ya kai a huɗu ko biyar. Haka zalika kuma Dogon Messi ya bige Shagon a Gantsari, wanda wannan damben ya bige shi ne a cikin garin a Sokoto, birnin Shehu, wanda a gaban Al'amin Sokoto aka yi wannan a kisan, wanda a Dogon Messi ya ɗauke shi. Haka zalika Dogon Messi ya bige Shagon Kosilaye, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin Katsina, inda Dogon Messi ya mai wani mummunan kisa. La haula wala quwwata illa billah. Dogon Messi ya hallaka Bokan Sama'ila kamar yadda idanuwanku suke ganin muku a cikin garin a Kano. Wannan bannan limamin yanka ne wanda a kowa ya san dukkanin mai kallon dambe baya buƙata a mai wani dogon bayani game da waye Boka. Haka zalika Dogon Messi ya bige Dogon Dage, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben Katsina shi ma, wanda Dogon Dage matashin dan dambe ne, yana ba da gudunmawar shi a harkar dambe a wannan lokacin, wanda shi ma ya bige shi ne dai a nan cikin gidan damben Katsina, wanda kamar za mu iya cewa wannan gidan damben na Katsina kamar ya zama ma a Dogon Messi a gida ne, saboda ya yi bige-bige nan daidai gwargwado, wanda kuma a halin yanzu ma da muke magana ina kyautata yana cikin gidan damben Katsina. Haka zalika Dogon Messi ya bige Dogon Isa, wanda ake kira Dogon Koko Besse, wanda shi ma wannan kisan ya mai shi ne a nan dai cikin gidan damben nan na Katsina, wanda a Aminu Dan Auta ya tabbatar ma Alamin Sokoto cewa idan dai aka taka wannan damben, to lalle lalle ka gyara kamar karin sai an faɗi, ba ɓannan lokaci bane ba, ba zan kasuwanci bane ba. Dogon Messi ya bige Dogon Sarƙa, wanda wannan kisan ya mai shine a gidan damben Sokoto, wanda ba a gidan damben Sokoto ba ma ya bige Dogon Sarƙa a cikin gidan damben a Katsina, wanda a kisan da ya ma Dogon Sarƙa zai kai alal akalla kisa huɗu. Wannan dai shi wanda kuke gani ya yi mai shine a cikin gidan a damben Sokoto, wato to cibiyar dambe ta Najeriya. Ba zan yanke jami'a ba, ma dai cibiyar dambe ta damben gargajiya ta Najeriya, wanda a shi ma Dogon Sarƙa bai da buƙata da a yi mai wani dogon ta'arifi a kan shi, wanda ɗan dambe ne wanda a duk duniya ta san shi daidai gwargwado na zarafi, wanda a Dogon Messi shi ma ya kai shi ya baro, wanda wannan kisan ya mai shi ne a nan cikin gidan damben Sokoto, wanda a tarihi idan ka cire Bahagon Ramadan a yanzu babu wanda ya riƙe gidan damben Sokoto kamar shi Dogon Messi, inda aka a fito, wanda har yau Sakkwatawa suna da buƙata ga Dogon Messi, saboda dukkanin wani ɗan dambe da ake buƙata a bige a cikin gidan nan daidai gwargwado Dogon Messi ya bige shi. Wannan dogon kisan da ya ma a shi Dogon Sarƙa ne wanda kuke gani, kuma kisa ne wanda ya ma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma an yi shi a cikin gidan damben Sokoto ne, kamar yadda a idanuwanku suke gani, wanda Dogon Dogo Mai Takwasara shi ma ɗan dambe ne wanda ba sai an yi ma kowa wani dogon bayani a kansa ba. Shi ne wanda ya buga damben sarauta final, kuma wanda ya ci damben mota na Argungu na gwamnan jihar Kebbi, wanda kuma ya bige a manya-manyan 'yan dambe duk waɗanda ake takama da su, wanda a wannan kisan Dogon Messi ya mai shi ne a nan cikin garin Sokoto, inda a damben nasu babu ji babu gani ne, yayin da kamar za a iya cewa gawa ce ta kashe mai rai, wanda shi Dogon Dogo shi kan shi abin ya ɗaure mai kai, duba da cewa shi har ya yake tunanin ma ya bige Dogon Messi, wanda shi ma wannan a kisan an yi shi ne a cikin gidan damben a Sokoto, wanda Idan za ka duba yanayin cikin gidan damben, ihu ake. Haka zalika Dogon Messi ya hallaka a matashin ɗan dambe, wato Shagon Jango, wanda wannan damben an yi shi ne a lokacin da muka je damben match wanda ya gudana a tsakanin a jihar Sokoto da jihar Kebbi, inda wannan damben shine dambe na ƙarshe wanda da Dogon Messi ya yi wannan kisan. Sai ya zama na cewa kamar wannan kisan ya zama kamar duk kisoshin da suka yi ya aka ma Sokoto a wannan lokacin sun bige, wanda shi kanshi Dogon Shagon Jango a yanzu baya buƙatar wani dogon bayani a duniyar a dambe, wanda wannan damben a wannan kisan ya kai kisa. Jama'a da kuna tare daidai da Shagon Niga, wanda wannan faifan na kawo muku shine a don nishaɗi da kuma barka da dare. Da wannan kisan ya yi muni, iya muni yadda ake kira munin kisa, wanda a yanzu a ƙasa za mu iya cewa fa idan ka cire Bahagon Mai Takwasara, to Dogon Messi a bana tunanin akwai wanda ya rage mai wanda ya wuce, wato shi dai wato Bahagon Alkansila Babba, wanda a wannan nan da kuke kallo ya bige Dogon Messi ne a cikin gidan damben Katsina. Kuma ko kwanakin nan ba da jimawa ba ma a wannan shekarar shi kadai ne wanda ya bige a Dogon Messi, wanda a shi ne a kamar dambe na ƙarshe wanda zan kawo, wanda ni Shamsu Shagon Niga ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato da kuma fatan a kwana lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan daren, sabanin kuma haka Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ita luka.